أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, yabo wanda bai musaltuwa, wato mai kowa mai komi, wanda ya halicce mu ya kuma sanya mu a cikin wato bayinsa, wanda ba wani wanda muke bauta sai shi kadai, ba wani wanda muke neman agaji sai shi kadai, babu wani wanda muke neman bukatunmu a gurinsa sai shi kadai. Mun samu Allah, mun rasa Allah. Muna godewa Allah subhanahu wata'ala godiya wanda ba ta da wato ba ta da iyakaci. Shi mumini ko da yaushe lamuransa alkhairi ne. Duk abin da ya same ka, ka gode ma Allah. Manzo Allah yake cewa ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu khair. Ka yi mamakin lamarin mumini, duk lamarin mumini alkhairi ne. Idan alkhairi ya same shi sai ya gode wa Allah, idan sharri ya same shi sai ya haƙuri, hakan ma ya zamanto alkhairi ne a gare shi. Muna farin ciki da murna wanda bai musaltuwa na kubutan wato babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. Wato abubuwan da zan faɗa a taƙaice bayan godiya wa Allah subhanahu wata'ala, wato abubuwan da za wato bayan godiya wa Allah subhanahu wata'ala shine ko da yaushe shi mumini kamar yadda muka sani dole za a jarrabe shi dama. Allah subhanahu wata'ala yakan kawo jarrabawa don ya bambance mumini na gaskiya da kuma mumini wato na ƙarya. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ce yanzu su mutane suna zato, suna ga kawai za a basu kara zube ba a jarrabe su ba dan kawai sun ce sun yi imani. Allah ce haka ba zai yiwu ba. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ce baya barin muminai kara zube face ya bambance masu imanin gaskiya da kuma masu imanin ƙarya. Da haka a rayuwar mumini dole za a jarrabe shi. To amma duk lokacin da jarrabawa ta zo, abin da mumini ake so shine haƙuri. Kar dan mutum ka faɗa a kan wata jarrabawa ko waninka ya faɗa a jarrabawa, wani aiki na alkhairi ko ta tafarki da kake ji kake kai wai za ka bashi. Shi yasa a wancan lokacin na zo ne zama nake cewa mu fa kama malam ko tsara dakta ƙarfin imani ya ƙara mana, babu sassauci wa bid'a da shirka. Da haka mumini idan ka samu jarrabawa ba a so wato ka kare ko ka sare ko ka bar hanyanka ko ka bar tafarkinka. Hakanan kuma a lokacin da ka samu cin nasara ba a san cika baki da alfahari. Idan ka samu cin nasara a rayuwa, godiya ake yi wa Allah, ka faɗi ka yi sujudi shukuri, kar ka cika baki, kar ka ɗaga hankali. Da haka muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya mayar wa waɗanda suka kulla wannan makircin makircin kansu. Abin da zan kara da shi na ƙarshe shine su 'yan bidiya da suke wannan kulle-kullen da wasu waɗanda suke goya musu baya su sani fa ba wani abu da zai sa mu ja baya gurin karantar da tauhidi, karantar da aƙida da tauhidi. Wallahi yanzu muka fara shi, babu ja da baya akan wannan. Mun sallama rayuwarmu akan wannan. Ita ce da'awar annabawa, ita ce da'awar mutanen kirki, ita ce da'awan wato manzanni, shine ta Allah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ce da hakika mun tura kowace al'umma, mun tura mata dan aika, shine a bautawa Allah shi kadai, sannan kuma a nisanci gumaka, a nisanci shaidanu, a nisanci wato aljanu. Don haka kira akan tauhidi da aqida da rugurguza bid'a, yan bid'a kar su ji wai akwai wata gwamnati a duniyan nan da za ta iya shiga tsakaninmu da su akan haka.
Kada su ji akwai wani abun da zai hana mu ruguza bidi'ansu da ruguza shirkansu. Kada su ji akwai wata gwamnati wanda za ta iya shiga tsakaninmu akan wannan. Babu sassauci, babu ɗaga ƙafa. Dole za mu yaƙi shirka, dole za mu yaƙi bidi'a, dole za mu yaƙi duk wani shiririta da duk wani maguzanci. Da haka kar su ɗauka wai ko kamu ko kullewa ko kashewa ko razanawa zai sa wai mu ja da baya daga wannan hanya. Wallahi hanya ce muka ɗauko ta wanda babu sassauci, ba ɗaga ƙafa, ba mu zama da kowa sulhu akan haka, ba tattauna tsakaninmu da kowa. Idan ka ga mun haɗu da kai, kawai abu ɗaya za ka yi: ka zubar da waliyanka na ƙarya, ka daina shirka, ka zo mu haɗu akan alkitabu wa sunna, mu haɗu akan Qur'ani da hadithi, akan fahimtan salaf. Ka ajiye fahimtan kan ajiye fahimta na, mu koma kan fahimtan salaf, mu koma kan aqidan salaf, annabi da sahabbansa. To wannan shi zai zaunar da mu da ku lafiya. In kuma ba haka ba, to lakum dinukum waliyadin. Ku je ku yi addinin ku, mu ma mi namu. Mu sunna zami, tauhidi zami, aqida za mu kare, sunna za mu kare. In kana da waliyanka da zaka je ka kare, je ka ta karewa, kowa ya fito wato ya tallata hajansa da mu da ku. Amma bayan wannan mu ba wani sassauci tsakaninmu da ku. Yawwa, da haka wata barazana ko ɗauri ko kaza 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 kaza, wannan ba shi zai sa mu bar duk abin da muke kai ba. Kamar inda na faɗa wancan lokacin, jiya ne ina ji ne wani ɗan guntun rubutu, nake cewa yin da mu hankalinmu yake tashe, wallahi ina ga dakta a gun da yake ya fi mu samun kwanciyar hankali. Domin ni ban taɓa zama da mutum jarumi a rayuwana irin dakta ba. Wallahi mutum ne wanda ba a girgiza shi, ba a tsorata shi. To wannan abin da aka masa, ni na yi yaƙinin cewa yanzu ne ma aka ƙara wato taso shi zuwa kira kan tauhidi da kuma ruguza bidi'a da kuma ruguza wato shirka da kuma yaƙan azzalumai. Kusan yanzu aka fara wannan abin nan ɗin. Da aka yan bidi'a kun makara, kun makara. Sannan waɗanda suka kukkulla wa'annan sharrin, tun daga yanzu kafin aje ko ina, Allah subhanahu wata'ala ya fara dawo da sharrin kansu. Shi yasa mawaƙi yake cewa ka gargaɗi mai gina ramin mugunta. Asali wannan abin da dakta ya faɗa kowa ya sani a duniya, wallahi ba zagin annabi, ba cin mutuncin annabi, babu zagin annabi a cikin wannan magana. Ta yaya dan na ce ba na neman agajin Annabi Muhammadu za a ce na zage shi? Ta yaya dan na ce Allah shi kaɗai nake neman agaji a yayin musiba a ce na zagi annabi ko na yi su'ul adab? Suka ringa yaɗawa, suka ringa murza maganan wa'annan yara na garinmu na nan Bauchi, 'yan bid'an garinmu. Ana cikin haka carab sai gashi Allah ba a je ko ina ba, ba a gama kadiyar ba, sai gashi ɗaya daga cikinsu ya yi wato ya yi su'ul adab wa annabi, wanda dukkansu sun tabbatar wannan cin mutunci ne wa annabi. Duk wani wanda zai fito ya yi magana zaka ji ya nuna maka cewa ai yayi kuskure. Makari da ya fito ya nuna yayi kuskure, Maɗatai ya nuna yayi kuskure. Kaga abin da kuke jifan wani gashi ya bayyana a cikin ku karara. To a wannan lokacin da kuke ta karanto nusus, kuke ta cewa a kashe, a rusa, a yi kaza, a yi kaza, me yasa ba ku ɗabbaka shi akan ɗan uwanku da ba, in dai da gaske ne annabin kuke so? Don haka wallahi rayuwa duk lokacin da za ka dabbara wani tsiya, ka kulla wani sharri, to wallahi sai ka faɗa a ciki. Allah ya yi gaskiya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Allah ce mummunan makirci baya faɗuwa sai akan ma'abota shi. Duk wani ramin mugunta idan ka tona, wala sai ka faɗa ciki. Ba mu je ko ina ba sai gashi ƙarara ya fito ya faɗi wata maganan da a janibin annabi da shari'ar musulunci da yanzu ya jima a kabari, da yanzu an kashe shi ya jima a kabari. Kuma ta hanyar shiririta, ta hanyar banza ma a cikin maganganun shehunsa ya ɗauko wannan magana, wanda shi dakta wannan lokacin kowa ya san kare tauhidi da aƙida yake. Abin da zan cika da shi na ƙarshe shine yan usulubi, yan maja, kun ziga, kun ziga, kun haɗe tare da yan bidi'a, an ci mutuncin malamanmu, an kama malamanmu. To yanzu an sake su duk waɗanda aka kama. To yanzu kuma me ya rage muku? Me ya rage muku? Sai ku yi murna akan shirka ta ci nasara, ko sai ku yi murna akan yan bidi'a sun ci nasara akan sunna.
Waɗanda ake ga fitina ne, an je an kulle su, an kama su, an walakanta su. Sai ku yi murna akan haka, sai ku yi murna akan haka. Kamar yadda nake faɗa a koda yaushe, wallahi idan dai mutum yana kitabu wa sunna, wannan aƙidanka tana nan garau ta irin salaf, ta salafus salih, wala duk wani saɓani da muke da shi kafin mun ɗan bid'a. Aƙidanka nan baka da matsala a cikinta. Mun haɗu da kai akan wato bautan Allah shi kaɗai, asma wa sifat, ƙa'idodin da muke tafi Ahlus sunna mun haɗu da kai, sifofin Allah kana tabbatar da su, mun haɗu da kai, duk wasu abubuwa na aƙida ka tabbatar, sai muka samu saɓani da kai a wani babi. To duk 'yan bid'an duniyan nan an haɗa su, wallahi kafi mun su. Duk 'yan bid'an duniyan nan an haɗa su, kafi mun su. To amma sabila da ƙiyayya, sabila da gaba, ke suka zamanto suna fifita su zauna teburi ɗaya da 'yan bid'a sama da 'yan uwansu a sunna. Suna ga ai wani tun da ya mun raddi, ko ya yi wa shehi na raddi, ko ya yi wa shugaban ƙungiya na raddi, to ai gwara ma wannan ɗan bid'a. Kaga wannan fikira ce ta rashin wato ta rashin fahimtar ita kanta sunna. Shi fa wannan ɗan bid'an da kake ƙoƙarin wato ka haɗe da shi, shi fa kwata-kwata bai fa yadda da hanyar kan ba. Shi kuma wannan ya yadda da hanyar kan, a'a, kawai ya dai samu matsala ne da wasu malaman ka wanda suke raye. Shi kuma wannan kwata-kwata wannan ɗan bidiyan abubuwan da kake kai bai ma fa yadda da su ba ne. To in kana da hankali zaka je ka haɗa kai da su, zaka haɗa kai da su har ka iya buɗan baki ka zagi ɗan uwanka Ahlus sunna akan wani shehin ɗarika, wanda shi wannan shehun ɗarikan ba wanda bai zaga ba, rasul jarima ba wanda bai zaga ba a cikin malamanmu na sunna, babu shi. To amma ka zo kana kare shi, wanda shi irin zagin da ya yi wanda kake karewa a wannan lokacin, wallahi tallahi ba a masa irin wannan zagin ba har yau. Ka kalli mutum ka ce ɗan shege, ba zagin da za ka yi wa mutum da ya shige wannan. To amma ka fito kana kare shi da sunan wai usulubi, da sunan wai daɗaɗa zance. Alhalin su yan bidiyan nan daɗin zance a gurinsu shine ka bar sunnan ka dawo ku tafi tare da su. In dai ba za ka zo ku dawo ku tafi tare da su ba, su ba ruwansu da kai, ba abin da za ka yi ka burge su. Kamar Yahudawa haka suke, da Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. A fafau har abada Yahudu da nasara ba za su yadda da kai ba sai ka bi hanyar su. Wala haka yan bid'a, duk abin da za ka yi wa ɗan bid'a da daɗin zance da girmamawa, shehin mu gangaren a Qur'ani, wala ba zai yadda da kai ba sai ka bi wannan hanyarsa. Da haka dai yan uwa mu zamo taitayin mu. Duk wani rikici in dai tsakaninmu ne mu ɗauke shi ƙaramin saɓani ne, in dai bai kai ga aƙidanmu ba. Aƙidanmu tana nan iri ɗaya, to duk wani saɓani mu ɗauke shi ƙarami a tsakaninmu. Kada ya zamanto muna buɗe ƙofa wa 'yan bid'a suna shigowa tsakaninmu. Kamar yadda na ta faɗa, kalman ko da aka lakkana a maganan Dakta, ko na ce babu ko a cikin maganansa. Asali 'yan bid'a su suka ƙirƙiri maganan, suka cusa a cikin maganansa. To amma abin haushi, ahalus sunnan mu da su da wannan kalman shi ma suka ringa yaƙensa, wai a ce ko annabi, ko annabi, alhalin maganansa babu ko kwata-kwata a ciki. So muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda na faɗa na ce jarabawa ne ta zo, kuma za mu ci jarabawan nan, kuma alhamdulillahi mun ci. An sake Dakta ya dawo cikin ƙoshin lafiya cikin iyalansa. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kare na gaba, ya tabbatar da mu akan Qur'ani da hadisi. Duk wani mai neman mu da sharri, mu ba mu neman kowa da sharri, muna roƙo Allah ya miyar masa. Duk wani mai roƙon mai neman mu da makirci, ba mu neman kowa da makirci, muna roƙon Allah ya miyar masa. Duk wani mai ƙoƙarin tona mana rami, muna roƙon Allah ya tona masa. Ramin da ya tona mana, muna roƙon Allah ya afkar da shi a ciki. Ba za mu yi wa kowa sharri ba, ba za mu yi wa kowa kazafi ba, amma duk wanda ya mana, Allah mun barka da shi. Duk wanda ya mana ya kulla mana, Allah mun barka da shi. Ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da kowa, ba mu da komi. Allah kai ne kominmu. Allah idan mun samu kai ka ba mu, in mun rasa kai ka hana mu. Ba wani abu da muke da shi ya Allah, ba mu da ta'asiri, mu da'ifai ne, miskinai ne, ba mu da komi, ba mu da hila, ba mu da dabara. Ya Allah, duk wanda ya kulla mana, ya Allah kulla masa. Ya Allah, duk wanda ya tona rami da mu fada, ya Allah tura shi ciki. Da haka muna gode wa Allah da ya dawo mana da Dakta. Masu murna da farin ciki sai ku abin nan, sai ku nitse, Allah ya fito da Dakta. Masu murna da farin ciki sai ku nitse, Allah ya fito da shi. Kuma kamar yadda na faɗa, jarrabawa ne. In dai ka yi imani, wannan jarrabawan dole sai ta zo maka. In dai za ka yaƙi shirka, Ka yaƙi kafirci, ka yaƙi zalunci, wannan jarabawan dole sai an zo, sai ta same ka. Da haka muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan haka nan yan uwa wanda suka tsaya ka'in da na'in, wanda wato da addu'a jama'a, dan mun yi ta addu'a, an yi ta addu'a, kusan ko ina an yi ta addu'a, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Haka nan ɗaliban Dutsen Tanshi Majalis wanda su ma suka ringa kai komo, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya taimaka gurin fitowar dakta da iya ƙoƙarinsa da tunaninsa da addu'ansa, Allah ya saka masa. Shi ma babban malaminmu Dr. Ibrahim Disina, lallai ba za mu manta da ƙoƙarinsa ba da jajircewan shi akan wannan ƙadiyyan tun a farkonta. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya rufa masa asiri duniya da lahira, Allah ya ɗaukaki wato zuri'ansa, ya kare masa zuri'ansu. Lallai Malam Ibrahim Disina, Dr. Ibrahim Disina ya nuna yan'uwantaka na sunna, ya nuna yan'uwantaka ta musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi da sauran yan uwa da suka kai komo. Wallahi wanda suka kasance alkalai ko in ce lauyoyi wanda suka ringa mana magana, wasu ma ba 'yan Bauchi ba, suna kawo shawarorinsu, wallahi suna da yawa, ba mu san yawansu. Akwai wani wanda shi ma musamman ya mun magana, ɗan Kano, ina ji ko yana gama ne ko ina ji ɗan gama ne, shi ma ya mun magana kai, ya ba da shawarwari, Allah ya saka masa da alkhairi. Da sauran yan uwa da suka yi ta addu'a a cikin faɗin duniya gabaki ɗaya. Wasu na ga matsala ce ta Bauchi, amma sai gashi matsala ce ta duniya gabaki ɗaya. Wani abin mamaki, ina aji, ina da lakca kusan ta awa 4, wallahi ni ban san an sake dakta ba. Ina da lakca kusan ta awa 4, bayan na gama na fito a nan gurinmu Saudiya kusan ƙarfe 6 kenan ina ga, ko 5 da kusan rabi. Na fito a mota kenan, sai wani yake ce min, asali ba ma ɗan Najeriya ba ne, sai yake ce min an sake dakta ai. Na ce masa a ina ka ji labarin? Ya ce ai an sake, yana bibiyan lamura. Na ce masa to ai ni ina aji, ban ma san haka ya faru ba. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da wato gaskiya ne. Ga wani malam yana ce min su Malam Lawan Triumph duka sun alhini, sun abin nan ƙwarai da gaske, su Malam Lawan, su Barista, su Malam Musa Asadu suna duk sun yi magana da makamantan su Malam Musa Lukuwa, malaman Sokoto ga baki dai. Allah ya saka musu da alkhairi, kowa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah kuma ya kare na gaba, Allah ya kare mu da masharranta. Dama so yan bidiya ba za su buce suna sharri ba, ba su da dalili, ba su da hujja. To iya abin da ya rage musu shine wa'annan sharrin, domin ta kai karan su gurin Allah. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu rasuluhu.